Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan gabar za a iya cewar shirye-shiryen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya ya kammala. Kuma ƙungiyar tun da ta dangana ƙasar Ghana ta riga ta kammala duk wani atisaye da ya kamata ta kammala tare da jerin tawagar 'yan wasa da mai horarsa Austin Eguavoen gayyata. Hakan ya sanya za a iya cewar shirye-shirye ba sun riga da sun kammala, kuma ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya za a iya cewar ta shirya tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Black Stars na ƙasar Ghana a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. A wannan yammaci na wato Juma'a ne ake sa ran karawar Najeriya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ghana a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Wasan da za a fafata a ƙasar Ghana a wasan farko, kafin kuma bayan kwanaki 4 a ranar Litinin mai zuwa ake sa ran cewar, ko in ce a ranar Talata ake sa ran cewar ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Black Stars na ƙasar Ghana a wato babban birnin tarayya Abuja. Za mu sanya ido mu ga menene ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya ta shirya magoya bayanta wajen ganin ta share musu hawaye dangane da kayan da ta sha a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka, wanda a farkon wannan shekara ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya, bayan bayanai da aka fitar na cewar ƙungiyar za ta lashe wannan gasa sakamakon irin rawar da ta taka. A halin yanzu an bayyana cewar ƙungiyar dai, ko a wancan lokaci ƙungiyar ta sha kaye, amma ba sai dai magoya baya suna sa idan su matuƙa akan wannan wasa. Kuma kaftin ɗin ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya Ahmad Musa ya lashe takobin cewar ƙungiyar ta shirya tsab. Za mu jira mu ga wani shiri ne tawagar 'yan wasan suke da shi, duba da irin furcin da shi kaftin ɗin ƙungiyar Ahmad Musa ya ba da na ganin ya ba da ƙwarin gwiwa magoya bayan ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya a daidai wannan gabar a shirye-shiryen da suke na tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ghana. A nahiyar Turai ma dai a halin yanzu abin da ya mamaye wato labaru shine dangane da cire ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya a wato fafata wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, inda ƙungiyar ta lashe gasar cin kofin nahiyar Turai din ba za ta fafata a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya ba. A lokacin da aka yi wannan jadawali dai, masana a harkar ta ƙwallon kafa da yawa sun yasashe dangane da ganin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya za ta barje gumi da ƙasar Portugal a wasan ƙarshe na wato neman tikitin shiga gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, tunda a cikin jerin wasanni da ake fafata na neman tikitin shiga gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya a nahiyar Turai, ƙungiyar ƙwallon kafa ko in ce kungiyoyi an shirya su ne cikin rukuni-rukuni, wanda a kowane rukuni za ka fafata wasanni biyu ne, tunda kungiyoyi uku kacal ake buƙata a cikin waɗannan rukunai. Wato halin yanzu dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya ta fice, yayin da ƙasar Portugal za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Macedonia, wacce ita ce ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya a wasan da suka fafata a daren Alhamis ɗin da ta gabata. Ƙungiyar ta ƙasar Macedonia ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya da ci ɗaya mai ban haushi a ƙasar Italiya, yayin da ƙasar Portugal kuwa ta yi nasara da ci 3-1 a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Turkiya. Wannan nasara tabbatar da cewar ƙungiyar ta ƙasar Italiya ta fice daga wannan wato wasanni neman tikitin shiga gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, kuma a karan farko a tarihin ƙungiyar ba za ta fafata gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya guda biyu ba a jere, wanda hakan ya kasance a karan farko ne duba da cewar ta rasa gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na shekara ta 2018, kuma ta za ta rasa na shekara ta 2022, wanda bayan wannan rashin wato fafata gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da ta yi na shekara ta 2018, hakan ya sanya ta ɗauki mai horarsa Roberto Mancini, wanda ya kawo ci gaba ƙungiyar, kuma har ƙungiyar ta lashe gasar cin kofin Euro. Amma fa sai dai a wannan gabar ƙungiyar ba za ta fafata gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya ba kamar yadda aka tabbatar a jiya. Gareth Bale ma dai, wanda dan wasa ne da ba ma ganin wato irin wasanni da yake fafata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, amma fa sai dai a ƙasar Wales Gareth Bale dan wasa ne na musamman, duba da cewa ya ƙudiri aniyar a halin yanzu sai ya kai ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Wales zuwa gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, wanda a jiya shi din ma ya zira kwallaye biyu, wanda hakan ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta yi nasara a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Austria. Gareth Bale ya bayyana cewa ko shakka babu a shirye yake, kuma zai yi duk mai yiwuwa domin ganin cewa ya kai ƙungiyar ta ƙasar Wales zuwa fafata gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na shekara ta 2022, wanda ƙasar Qatar za ta karɓa kunci. Kuma tuni shirye-shirye a ƙasar Qatar din ma suka ɗauki hanyar kammala, duba da cewar ƙungiyar ta wacce ƙasar ta shafe shekara da shekaru tana shirya karɓa wato karɓar bakuncin wannan gasa kenan. A wasu rahotanni da ke fitowa dangane da sabon mai horaswar Manchester United a daidai wannan gabar da an bayyana cewa bayan tattaunawar da United inda ta da wato Erik ten Hag, ana ganin cewa wasu kungiyoyi daban-daban a bayan fage har guda biyu sun tattauna da mai horaswa Erik ten Hag. Wasu ma sun bayyana cewar Manchester United din mai horas da take buƙatar ɗauka Mauricio Pochettino shi ma tattauna da wasu jerin kungiyoyi, yayin da ake ganin cewar dole fa Manchester United sai ta zage damtse kuma ta yi duk abin da za ta yi akan lokaci wajen ganin cewar ta ɗauki mai horaswan da take buƙata a daidai wannan gabar. In ba haka ba wasu kungiyoyi za su ɗauke shi a wato shirye-shiryen da ake na jinkarar sabuwar kakan wasa, tun da halin yanzu wannan kakar ta zo ga ƙarshe. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba da har yanzu ana ci gaba da kai kawo dangane da cefanar da ita, amma mai rahotanni sun bayyana cewa ana fatan nan ba da jimawa ba za a tabbatar da ƙungiyar da za ta ɗauke ta.
Ko za a tabbatar da ƙungiyar rukunin wanda suka yi tayin da ya fi yawa wanda za su ɗauki wato mamallaki ƙungiyar kenan. Har ila yau Manchester United ma dai an tabbatar da cewar Bruno Fernandes za a bashi kontragi sabo, wanda ana sa rai nan ba da jimawa ba zai ranta bano akan wannan kontragi, kuma da zarar ya ranta bano akan wannan kontragi zai koma karɓar maƙudan kuɗaɗe a ƙarshen kowane mako da sun kai ma fan 240,000 sakamakon irin rawar da ya taka ƙungiyar ta Manchester United. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen tattaunawa, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akan harka ta ƙwallon kafa cikin harshen Hausa. Nagode.